Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu dai, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe. To alhamdulillahi, a yau muna wato Alhamis, kamar yadda kuke ganin mu a cikin wannan gari na Maraban Nyanya, yadda dai har yanzu muna cikin wannan gari na Maraban Nyanya. To kamar yadda kuke kallo, muke tattauna da yaran 'yan dambe da manya-manyan 'yan dambe da ma wanda suka daɗe suke yi da kuma wanda suke kan dawansu a wannan lokaci. Yanzu za ku je ni da wato Alaye. Alaye dai da yawa wasu sun sassan shi, wasu kuma suna jin labarinsa. Amma da farko ina so ka yi wa masu saurare sallama kuma ka gaya mana sunanka na farko kafin mu shiga hirar da za mu yi. In ba ka riƙe ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
An tashi lafiya kowa da kowa.
Na'am.
Ni dai gaskiya sunana Shamsuddin.
Shamsuddin.
Kuma ni ɗan garin Zaria ne, a Zaria aka haife ni, a nan na taso na yi wayo. Kuma ya na fara sha'awan dambe.
To Shamsuddin, gashi an ga kana yin dambe, kuma dambenka da yawa wasu za a ga inda kake tattaka dambe a gari daban-daban, kuma dambenka yana ba wa mutane sha'awa kuma yana nishaɗantar da mutane. Kamar wani salo da kake yi a wasan dambenka wanda da yawa za ka ga wanda suke yin dambe ba su yarda da irin wannan salo da kake yi ba. Wace jarumta ce take sa ka yin wannan salo wanda an taka dambe da kai, aka ɗan daku aka ɗan daku, sai ka ce za ka ba da bonus, kawai ka dunƙule hannunka ka miƙa mutum fuskar ka ya dinga duka? Wace jarumta ce ko kuma wane tsari, wane shiri ne ka yi da wannan abin da kake yi?
Kawai zuciya ce kawai mai gida, wallahi Allah zuciya ce kawai. Su sun sani ai ba wani, ai kawai faɗuwa ɗaya ce wasa, ko ba haka ba ne ba? Duk wanda yake gudu a dambe shi bai ma kai wani ba, ko ba haka ba ne?
To Alaye, da yawa mutane za su ce wannan abin da kake, wasu sun ce wai idan kai wannan abin wai aljana ce da kai, amma aljana in ta zo kake ba da wannan, kuma wai kai baka jin tsoron ka game da mai zarci, wannan tura fuskar da kake da ke ka wani in yi ma duka ɗaya ba za ka iya ɗaukewa ba, wai ya abin yake?
To masta, ka san ita wannan sana'ar namu ba yanda ba ta kasancewa. Akwai mai zafin hannu, akwai wanda hannun shi ko zafi bai da shi, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
To kana so ka gaya wa mutane cewa idan kuna damben da mutum ba kowanne mutum ba ne kake bashi wannan bonus ɗin, sai ka ji yanayin hannun mutum kake bashi bonus, idan ka ji mai zafin hannu baka bashi wannan bonus ɗin.
Dukansu su sun sani, duka yana ba su bonus, ba wanda ban ba ma duka. Kai ka sani gaban ka ma ake yi, ka sha gani ai.
Eh.
Gaban duk ba ƙari a faɗi
To amma ai na ji ka yi wata magana ne, ka ce akwai mai zafin hannu, akwai mara zafin hannu. To shi dai wato mai zafin hannu baka fiya bashi wannan bonus ɗin ba.
Gaskiya mai zafin hannu ban fiye bashi ba. A to masta, waye mahaukaci to? Ka ji zafin hannun mutum za ka dawo ne a ƙara ina ai ka kama jikinka kawai kai ba.
Wato idan ya ba ɗaya ka ɗan ji a jikinka, ka san hannunsa mai kama mutum ne, ba za ka miƙa ma fuska ya daka ba. Amma a jikinka idan ya dake ka, ka ji kawai dukan ya ne ba wani zafi, kawai sai ka miƙa masa fuska.
Ba shi za a iya buga har son ranshi.
Eh.
Wallahi Allah ai sai ya gaji, ai kai ka gani ai.
Ni na gani mana. To da yawa wasu suna cewa wai aljanarka ce take zuwa a wannan lokacin in ka wannan tura fuskar ka ce a daka ka ɗanye hannunka. Ya wannan batu yake?
Wallahi masta ba mu da wata aljana, kawai roƙon Allah ne da muke yi. Kuma mun gode ma Allah. Wallahi Allah ba ni da wata aljana.
To Alaye, misali kai na ji kama ana Alayen ɗan Sama'ila ko Alayen wa, ya kai misali waye mai gidanka a dambe?
Ni gaskiya ɗan Sama'ila ne mai gidana. Amma na yi yawo da manya haka, manya 'yan dambe haka. Shine nan za ka ga nan na zo wannan garin ana mun kiɗin wannan, za ka ga na zo nan ana mun kiɗin wannan. Duk na yi yawo da su ne, akwai wanda tun ina ƙarami na, tun ina musu fitsari ma suke yawo da ni. Wallahi Allah.
To ka ce kai yanzu ka daɗe kana dambe kenan?
A gaskiya na daɗe.
Za ka iya riƙe shekarun da ka iya dambe?
Wallahi.
To yanzu kai a shekarunka za ka kai nawa a duniya?
Gaskiya shekara na 24.
Shekarar ka 24. To tun kana ɗan shekara nawa ka fara dambe?
Tun ina ɗan shekara 7 nake dambe.
Shekara 7 kake dambe.
Wallahi
Kuma ka yawo da iyayen gidanku da yawa wanda kake Zuwa gari ma yanzu an ɗauko maka kiɗan su kake hawa kake abin nan da su.
Wallahi Allah.
To yanzu ka shiga ka shigo garin Maraban Nyanya, kuma wannan gari da ka shigo ka zo ka tarar da zarata, wato 'yan Gurmaɗa, wanda a shekaran jiya in ban manta ba ma kun fito, ka fito an ɗauko kiɗan ka, kun yi challenge kai da Bahagon Alkawoji, wanda ana tunanin washe gari za ku ɗaure ku yi wannan dambe, sai aka ga kamar ka rutse ka ƙi ka ɗaure. Me ya razana ka da Bahagon Alkawoji ne?
Musu ba ai shi ya rotse ai, ko ba ka gani ba?
Eh.
Wanda amma an fito an haɗa wasa na nuna mai yana yi na yi. Ba ka gani ba, ai shi ya mai da rigan shi ai. Ita dambe ba yanda ba ta kama musu ba, mu ba mu tsoron wai babba, mu mun ji yara.
To Alaye fa an ga Bahagon Alkawoji duka ɗaya yake yi, baya yin na biyu, baya yin na uku, kawai zaka ga mutum ya tafi ya je ya faɗi. Kai wannan duk bai razana ka ba?
A mai gida, Allah dai ya ba mu sa'a, ni wannan bai bani tsoron Allah sai dai in ba za a yi ba.
To jiya ma mun ga ka fito kuma ya fito, mun ga ka kewaye ka wai ka koma. Aka ce amma ba mu san mutane 'yan kallo suke cewa ba su san me abin da Alaye ya hango ba. Ko me ka hango ne ko dai kana tunanin a hanyar ba mai ɓullewa ba ce?
Ina mugun ɓullewa ma take masa.
Eh?
Wannan hawa Allah dai ya ba mu
To yanzu ga su shagon na Aisha, ga su abun nan. An ga dai har yanzu dai baka harin kowa ba, mun ga kayi harin Bahagon Alkawoji. Kana ganin cewa akwai hanyar shiga ne a gurin autan na Aisha ko kuma yaya, ko ba labari wannan yayi ukun ka?
Ka sani ai musu ba a tambaye su.
Eh.
Su za su ba da labari na. Ba a taɓa yi ba su duka da Bahagon Alkawajen da na Aisha duk ba mu taɓa dambe da su ba. Wallahi Allah.
To yanzu yaushe za wa 'yan kallo su ga wannan wasa?
Ni koyaushe duk ranar da su ni ai kai ka gani ina kama wasa duk ba wanda ban kama. Su ne nan ba su san ba ni wasa. Wallahi ni koyaushe a shirye nake.
To amma Alaye dai na ga idan za ku yi da Bahagon Alkaji ka ce ba ku taɓa yin wasa da shi ba.
Wallahi ba mu taɓa wasa da shi.
Ni dai na san dai ba za a ba shi wannan bonus ɗin ba.
A'a wasa sai dai in bata kama.
A'a, bonus ɗin nan fa ka tura fuska a dake ka ba.
Wallahi sai dai in bata kama.
Oh, Bahagon Alkawaji ma za a ba shi bonus?
Ka tambaya.
Hannunsa an ce fa mai zafi ne fa. Eh, Alaye.
Kuma hannun ma akwai zafi.
Eh.
Allah.
Ai an ce dama wai yara kake ba bonus, ba ka ba manya.
An manyan ma masa su sun sani ai. An manyan ma ana ba su.
To yanzu tsakanin ɓangaren Jamus da kuma ɓangaren Gurmaɗa, su wa kake ɗan jin tsoro a ɓangaren dambe?
A'a.
A ka dai ai a ciki dole za ka samu wanda kake da su waye kake ɗan shakka kaɗan, ko ba ta da yawa, ai kaɗan muke so ka gaya mana su wa kake shakka.
Ni wanda nake shakka ai mutum ɗaya ne ko.
To wane ne?
Ramadan ko ni shi nake ɗan shakka.
Ko Ramadan kake jin tsoro?
In ba shi ba.
Eh. To kun taɓa yin dambe da Ramadan?
Ya mun taɓa yi, amma ni ya bige ni a Kaduna ne kuma Allah ya bani sa'a na bige mai gidan shi a Lagos.
Wa ka bige?
Autan ɗan Bunza.
To yanzu ka bige mai gida kuma kana jin tsoron yaro, ya kenan?
A ba wai tsoron shi nake ji ba, tunda in aka haɗu yana nuna
To yanzu ai ka ce kana nuna yanzu misali kuma na ji ana cewa a cikin satin nan na sama zai shigo wannan gari na Maraba. Ka ce to zaka tattara kayanka kenan ka sa gyara. A Alaye.
gida ai ka sani Babu iyalan kura ne a ba mu ciya ga aiki ba gudu ba za da baya, ka sani.
To yanzu dai na san ba za ka so ka haɗa gari da Ramadan ba kenan.
A wallahi ni ko nake so mu haɗa gari da shi. Wanda ya bige ka ai ka ga neman fansa kowa yake yi ni da shi.
Shi a wane gari ya bige ka?
A Kaduna ya bige ni.
Eh.
Lokacin na je gida na dawo.
To yanzu a sa ranka in kuka haɗu da shi ya kake ganin fansar taka, tunda ka ce yanzu kana da shakkarsa, amma in aka haɗu yaya ɓuyan za a yi ko kuma fitowa za a yi?
Fitowa za a buga wuta ta watse mai gida ya sani ai.
To yanzu ban da Ramadan mun ji a ɓangaren Jamus, to a ɓangaren Gurmaɗa a ɗan gaya mana shi ma ko waye kake ɗan shakka, ai kaɗan dai ba ko ba yawa dai ai kaɗan ba kake shakka a
Sai dai su ce wai ɗan Bagon Zayyanu wannan shi ma ya sani.
Eh, kana ɗan shakka Bagon Zayyanu. Ya alai. To Bagon Zayyanu shi kuma nawa da nawa kuke da shi?
A kisa ɗaya ya taɓa mun gaskiya.
Shi ma.
Ban taɓa
Wato dai Allah yana fuskanci duk wanda ya ɗan yi ma kisa sai kana ɗan shakkarsa kaɗan. To kuma baka ƙoƙarin ka ce za ka rama kisan idan haɗu.
Ina ƙoƙari ai masa ina ƙoƙari, su sun sani ai don muka haɗu da su dan yana kama su ina neman fansa na.
Alaye, me fatan ka da masoya na faɗin duniya wanda da yawa suna jin Alaye Alaye kuma suna ganin wasan ka, kuma yau gashi sa su ganka da kai da Musbahu Kano YouTube kuna tattaunawa? Me fatan ka da masoya na faɗin ƙasa duniya gabaki ɗaya?
Ni dai kowa da kowa ina gaishe shi. Ni dai gaskiya ba Bahaushe ba, ban iya Hausa ba sosai ko ba haka.
To wane yare ne kai tukun?
Ni Bayarabe.
Bayarabe ne, eh. To misali a Hausa kawai dama ka dai ji Hausa ne sosai kenan.
A cikin Hausa na girma.
A cikin Hausa aka girma, dole ne gashi ba za a gane, eh. Gaskiya ne.
Hausa.
Bayarabin za mu ce na a Zaria aka haife ka?
A Zaria gwangwangon na tashi, a Zaria a unguwan Jaba.
Gaskiya ne. Kuma yanzu gashi dole kowa wani ma in ba an ce kaza ba ba zai gane cewa ya ce ba Hausa. To yanzu kana jin Yarbanci?
Ina ɗan ji kaɗan kaɗan.
A'a, ban gane kana ji kaɗan kaɗan gabaki ɗaya ma ya gudu yaren kenan.
A ina ji wallahi.
Yanzu in ne ma Yarbanci, in muka tattauna da Yarbanci zaka iya ganewa ko kuma dai to Yarbancin ba zai yawa ba?
Zan ɗan gane kaɗan in dai na gane.
Eh?
Eh.
Ba za ka Yanzu aka ce kilorukwe me ake nufi?
Ka ce meye sunanka kenan, meye sunana?
To umbololo fa?
Ina za ka je?
A to ka ce dai baka dai manta ba sosai kenan. To Alaye kenan kuke jin mu da shi a kamar yadda kuka sani a koda yaushe ni Musbahu Kano YouTube kun ji ni da Alaye da muka dan tattauna a wannan lokaci. Duk dai da yake Alaye ya faɗa ya ce yanzu a faɗin dambe gabaki ɗaya duniya ba wanda yake ɗan shakka illa mutum biyu, daga ɓangaren Gurmaɗa Bahagon Zayyanu, daga ɓangaren Jamus Ramadan. Saboda haka kuma ya ce dai yana nan dai yana farautar su, suma bai ƙyale su ba, idan ya samu dama zai iya rama abin da suka yi mishi a ɓangaren dambe. Kada ku manta kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube a ƙarƙashin Al'ummar Mu TV da ta yi tattaki tun daga jihar Kano ta zo wannan gari na jihar Nasarawa Maraban Nyanya, wanda take kawo muku tattaunawa da 'yan dambe a cikin wannan shiri. Da ni da na gabatar da shirin Musbahu Kano YouTube nake cewa da kowa da kowa ina ƙara tunatar da ku dai a koda yaushe ina gaya muku. Ni Musbahu Kano YouTube dai akwai POP da muke yi da kuma ɓangaren kasuwanci, muna sai da shaddodi da takalma da duk abin da kuke so na wannan ɓangare. Idan Allah ya sa duk wanda ke da sha'awa zai yi biki ko atamfofi ko waye zai iya kiran wannan lamba tawa ta Musbahu Kano YouTube 070 44 44 92 59 83 83. Idan ka kirawo ni ita ce lambar da nake WhatsApp da ita, kuma in Allah ya so ya da zan ɗaga za mu yi magana da kai ta WhatsApp. Akwai kasuwar duniya tamu wacce idan kana so za mu iya saka, za ka sai komai a cikin kasuwan nan, har gidaje muna saiwa a cikin kasuwar duniyar nan. Saboda haka kar ku bari a baku labari, ni ne dai naku. In kuma kana da POP ko fenti ko screening duk garin da kake ka kira ni, in Allah da zan je mu yobo kayan aikin mu, mu taho mu zage mu maka wannan aiki. Kuna tare da ni naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. Alayi mun gode.
Na mai gida, mu ma na gode. Godiya nake.